Na ce duk rigingiman nan fa da ake ta yi, duk rigiman nan da ake ta yi gabaki ɗaya fa, Shehu Tijjanin nan fa, Muhammad bin Abdul ya riga shi zuwa duniya da shekara 35 ba. Amma yadda ka san ya zo zamanin magabata, har a samu wasu marasa kunya a cikinsu wai suna comparing ɗin Shehu Tijjani da Al'imamu Maliku da Shafi'i, har wani mara kunya a cikinsu ya zo yana cewa da sunan ko menene ma. Ai shi yasa nake ce musu in zan taka na san wa zan taka, ba ƙananan ba. Yana cewa wai su Maliku sun koya wa mutane tsarki ne, amma shi wai wannan ya zo da gyaran zuciya ne. Ma'ana su har suka karantar da addini suka koma ba su koya wa mutane gyaran zuciya ba, tsarki kawai suka koya wa mutane. Haka suke faɗa da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yin irin waɗannan maganganun. Allah ta'ala ya shiryar da mu. In ba manta ba, rigima ta farko da muka fara ɗaukowa da su ita ce maganar ana ganin annabi ƙuru da ƙuru. Saboda duk waɗannan iya shegen fa sun riga sun gane cewa na ɗauko gaɓar da ana karya ta, shikenan. Duk maganan cewa wannan ɗariƙar, ina wannan maganar ne saboda ina garin Bauchi ne, ko kuwa? Don maganan wannan ɗariƙar fa gabaki ɗaya fa, yadda suke cewa mutane sababbi, ita ma yaushe ta zo?